Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Mata a Dangare. Shirin Mata a Dangare shine da kan zo muku daga nan tashar Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Mata a Dangare kan duba ne ikawo muku mutane, musamman ma masana, kan batutuwan da za mu tattauna mu duba ƙwarai da gaske har Allah ba mu sa'a mu gano ina bakin zaren take. Har wa yau shirin takan duba zamantakewa, auratayya, soyayya, har ma da tarbiyya. Da fatan dukkaninku masu kallon mu kuna cikin koshin lafiya. Wa'yanda ba su da lafiya, Allah ya kara musu ita. Mu da muke da ita kuma, Allah ya sa lafiyar mata amfani mu. Wa'yanda suka riga mu gidan gaskiya tun zamanin Annabi Adamu har zuwa yau, Allah ya musu rahama. Idan ta mu ta zo, Allah ya samu cika da kyau da imani, Allahumma amin. Ta ku a ko da yaushe na Zifa Idris Salanke nake jan ragama gabatar da wannan shiri a yau. Mawdu'in namu da za mu tattauna a kai, za mu yi duba ne dangane da yanayin shaye-shaye da matasa ke, musamman ma ga 'ya'ya mata, da kuma abin da ka shafi haka ɗin. Wani sa'in ma kana iya gani har da ƙananan yara. Shi yasa shirin ke duba har da ma maganar tarbiyya. Da fatan za ku ba mu aron idanuwarku, kunnuwarku domin sauraron mu, kuma sauraro irin ta basira. Kafin mu dan wato zuwa mu dan sarara mu dawo kashi na farko, zan so in bayyana muku bakin namu wanda muke tare da su. Ko da yake Alhaji Habib Gajo ba bako ba ne, ya zamanto dan gida kuma uba ne wanda muke alfahari da shi a kodayaushe. Alhaji Habib, barka da kasancewa.
Barka da Hajiya Nazifat.
To, barka dai. Haka din ne, ka dai faɗi daidai. Tare da ni kuma akwai ɗaliba mai sa wato shirin sanin makaman aiki, Zainab Muhammad. Malama Zainab, barkamu da kasancewa.
Barkanmu dai.
To, masu kallon mu, kun ji wayanda za mu kasance tare da su a cikin wannan zaure kuma mu tattauna a cikin wannan shiri na Mata a Dangare. Ku dan tsumaye mu, insha Allah muna dawowa. To, masu kallon mu, barkamu da dawowa. Kun dai ji yadda maudu'in namu take, kuma insha Allah za mu shiga cikin maudu'in gada-gadan, duba da cewa wakilan da za mu kasance tare da su, kuma in ce malamai, wakilan al'umma da matasa, ga sunan dai da dama. Insha Allah za mu kasance tare da su kai tsaye gadan gadan. Ya Alhaji, barka dai da kasancewa, barka mu kuma da dawa Zainab.
Barkanmu.
Mun dan je mun dan Eh, ya Alhaji, ai ko ba mu faɗi ba su masu kallo.
Kin ce Alhaji ɗin nan sai Sai in ji wani iri.
To, in aka ce malam kuma ai ba ganka da gemu ba ai. Ko malam ba gemu?
Ai ba sai da gemu ba ai.
To, Allah ya iya wani baki ɗaya. Duba da cewa jama'a da dama, musamman mu iyaye, mukan fuskanci ƙalubale iri daban-daban ga 'ya'ya, yanayin yadda aka tsinci kai da sauransu. To, shi muke so mu tattauna, don akan ce wani lokaci daga ƙarami ake farawa har a yi girma. Mafi yawanci, musamman ni na fi da hankali na fi ɗauka shine akan 'ya'ya mata, wadda zaka gansu ba wani shekaru ne da su ba, amma sai ka gansu sun shiga wani irin yanayi na shaye-shaye akan rashin sani. So tare da yawa akan ce ƙawaye ne, akan ce daga gida ne, akan kuma ce a'a, rashin ji ne kawai daga shan irin maganar magunguna da dama wadda yara kan tsinci kansu da shi. Duba da irin wannan yanayi da ake ciki, ya Alhaji, me zaka ce a dangane da abin da ya shafi, domin abu ne wanda yake tada hankali, yake hana mutum natsuwa. Kaga yarinya bata wani abin ba wani shekaru ba, kaga an saka wasu abubuwa a cikin musamman abin sha ɗin nan da abubuwan sha an saka su coke ɗin nan, magani za ga dai su dai abin sha na zaki haka, su lemuka ɗin nan iri-iri wanda ake yin su, sai kaga an sassaka abu. Wata ma a fiye wata ɗin nan, sai ga mutum kamar yana shan fiye wata, wai yana sha ma kansa wani fitina ne. ‘Ya'ya mata da ya kamata cewa su ne za su zo su ba da tarbiyya, to tun daga farko babu ma tarbiyyan a tattare da su balle su dora. Shin wani irin shawarwari, wani irin mafita, ta wani irin hanya za a ba da shawarwari dangane da cewa a gudu tare a tsira tare?
To, na farko dai za mu fara daga kansu iyayen ne. Uba idan yana shaye-shayen shi, to kada ya bari a sani a gida ko a gani yana yi a gida. Ya yi a waje, in ya shigo gida ya kama kanshi. Don duk yawancin yara da suka fi Yaran da suke shaye-shaye yawanci sun fara ganin iyayen suna shan sigari ne. Daga shan sigari, daga nan ne ake ɗorawa A je ga wiwi.
A ci gaba.
Daga wiwi, ita ce tabar aljannu ko kuma hayakin aljannu. Daga ita a ɗora zuwa kayan maye na bugarwa, wato
ƙwayoyi.
Ƙwayoyi da giya kuma, idan har wannan al'umma da suke zama akwai ta a wadace. Misali kamar wadda yake zama irin su Abuja, su Kaduna, su ina ne, kin ga a wadace giya take. Amma waɗanda suke zama a irin su Kano, su Katsina, kin ga yawanci sigari ne da wiwi sai ƙwayoyi. Irin su Sokoto, Kebbi da wani ne in ka haɗa can. Kuma idan ka je kudu, dama dukkansu akwai. To ya danganta da irin tarbiyyar da za ka yi ma ɗanka. Na farko, idan ɗanka bai ga kana yi ba, bai ga wani naka yana yi ba, bai ga abokananka suna yi ba, bai ga abokanan sana'arka suna yi ba, to ya san wadda yake yi a wani gu mugun abu yake yi. Amma idan ya ga ana yi a gida, ko 'yan uwa ko abokanan arziki ko abokanan kasuwanci suna yi ko abokanan aiki suna yi, zai ga kamar ai abu ne daidai saboda ƙarancin hankalin shi na yarinta. Kin gane ai? Sai ya girma ne zai gane cewa abin nan ba shi da kyau. Na biyu kuma, malamai na makarantu islamiyoyi da wannan da makarantun boko, su ma su rinka koyarwa, a rinka yadda za a sanar ta kowane irin hali ne. Kin gane yayi na cewa lalle wannan shaye-shayen nan mugun abu ne. Yanzu misali kamar ya mace ne, idan an haife ta, idan tana yarinya, kin ga kowa yana ɗaukanta. Amma da ta kai wani shekaru, za a ce kada ki yadda ma namiji ya taɓa ki, ya ɗan taɓa miki hannu ma kar ki yadda, saboda duk wanda zai iya taɓa miki hannu to
za a iya zarcewa.
Yawa. Ko kuma wasu a ce in kika yadda ko kawuwa ne ya taɓa ki, zaki yi ciki. Kaga an gaya mata ko ƙanin babanta ne ya taɓa ta, haramun ne, za ta iya ta ɗauki mugun abu. Kin gane ai? To kin ga daga nan an faɗar, sai ki ga yarinya ta tashi da tarbiyya, ta tashi tana irin guje ma maza. Da haka za ta tashi da wannan tarbiyyar na kamun kai da tsari. Kin gane ai? To su ma yara idan an haife su, ta haka ne za a tarbiyyantar da su, a tsoratar da su akan shaye-shaye. Iyaye mata kuma, akan samu iyaye mata wadda tun suna budurci, ko a makaranta ko a irin ƙawaye da suke da su na anguwa ko na group haka da suke ɗan shaye-shaye ɗan kaɗan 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 har su zo su shiga aure. To in suka shiga aure, ba su shiga auren nan a sa'a ba, suka samu mugun namiji,
sai a haɗe.
To shaye-shayen ƙaruwa zai yi.
Ta yaya ake nufi da mugun namiji? Wanda bai damu da al'amuranta ba, koko yana iya yiwa muguntan wani iri?
Na farko akwai kuntatawa. Na biyu akwai rashin kulawa. Na biyu akwai sake. Kin gane ai? To idan aka samu namiji mai wannan naƙasun, to ya zama mugun namiji a gidan aure. Kin gane ai? Ba wai sai
zai iya tunzura ta isa ta ci gaba da yin ta yi, ko da ma ba ta yi ta kirkiro wani abin.
Yawwa, kin gane ai? Wannan mugaye, wannan ɗabi'un nashi yakan zama mugunta tare da ita. Kin gane ai? Har dai idan tana son shi, shi kuma ko in kula, to ya zama wannan. To a irin wannan, in tana da makota ko a gidan haya haka ko wannan makota, In ta samu waɗanda suke hura musu, ke ki ɗan sha wannan ki je ki yi bacci, ko ki zai ɗauke miki damuwa, ko zai sa ki manta da shi. Kin gane ai? To Ta faɗa kenan.
Shikenan sai tafiya. Allah ya kyauta, Allah ya iya mana.
To da haka da haka ake rubutawa.
Amin da
To duk irin waɗannan abu sai an kula da su, sai an koyar da su, sai an faɗakar da su.
Allah ya ba mu ikon kamantawa.
Amin.
To Zainab dai, ba da cewa ke ɗaliba ce, ko in ce yanzu kin zamanto wadda take bautawa ƙasa a wannan mazali, kun yi makaranta, bai ku daɗe da fitowa ba daga jami'a. Ire-iren waɗannan abubuwan da muka faɗi, musamman ga matasa, ya kike ganin afkuwansu a makaranta?
A makaranta gaskiya abubuwan suna da yawa. Kana ganin su kala-kala. Wasu ma kina tare da su, wasu za su nuna miki nasu a fili saboda su ba su shakkan kowa, suna yi, suna sha. Wasu kuma suna ɓoɓɓoyewa, ba sa so a gani haka. Kamar yadda ya ce, irin matsalan ko daga gida ne, irin in ka gani kaga iyayenka suna yi, ba lalle ba ne sai kaga iyayenka suna yi. Wasu abokanai suna rinjayen su, wasu kuma kawai tsabagen kawai rashin ji ne da ganin kisa. Yanzu in kana shaye-shaye ana ganin kamar ka waye ko wani abu. In ba ka yi kawai za a ce kai fa an barka a baya, irin wannan. To wasu suna da son irin a san su ɗin nan, sai su fara yi, su fara shaye-shaye. Balle ma wannan shishan nan ba a ɗauke shi komai ba, shi kawai sun ɗauke shi Flavor ne kawai, suna sha ne kawai su ɗan ji taste ɗin abu a bakin su.
Flavor ce.
Amma illan shi har ya fi ma sigari. An ce ja ɗaya ko in ka zuƙa guda ɗaya ya fi kwalin sigari illa.
Bakwai.
Abin da yake bakwai ne ko?
Kwalin sigari.
Kwalin sigari bakwai.
Shi wannan shusha ɗin.
Shi wannan shisha.
Jan shi ɗaya.
Amma za ki ga ai
Saboda idan ka ja, hayakin da zai fito sai Ya rufe ma fuskanka.
ya shiga ciki. Gaba ɗaya.
Ci gaba da magana.
Zama za kin gane, idan suna shan shishan nan, ɗakin gabaki ɗaya za ki ga ya dulmiye da hayaƙi, ya rufe, kuma bai ma damun su ba. Suna zaune suna sha. Irin da even saying it, za ki ga suna faɗa irin proudly, suna cewa ai mu ba ma shan sigari, kawai dai shisha ce. Shisha kuma ai kowa ya santa, ba wani abu ba ne.
Kuma daga nan kuma ake, daga nan ake farfarawa.
Suna sane fa. To wasu dai shishan ne kaɗai, wasu kuma shishan suna mixing ɗin shi da wani ganye ko na wani wiwi ko wani dai abu dai haka, suna mixing ɗin shi.
Ganyen aljannu.
Ganyen aljanu yadda ya faɗa.
Har cocaine da heroin ana sakawa.
Ana sa ma shisha.
A cikin shisha.
Da gwana duk suna sakawa.
Kin gani? To idan suka yi mixing ɗin nan suka sha, ba wai flavor shishan kaɗai ba ne, illan shi ya ƙara ninkuwa kuma daban.
As a flavor. Shi ai flavor din shi warin hayakin ne yake daukewa, shine ma'anan flavor, amma ainihin sinadaran da suke bugarwa din.
Ni kin san da na maga flavor, like da na ga abun yanda yake, kin gan shi, kana ganin shi ma kina ganin abu cuta ne, saboda wani maiko maiko kuma a jijjike yake. Za a saka shi a kunna mishi wuta yana hayaki, kana sha har sai ya ƙone.
Wani lokaci suke samu da suke zuwa suke yin karatu, ko irin a group reading ɗin nan, ko irin tutorial, a je a samu wanda ya wuce?
Wani lokacin za ki ga ana group reading din ana shan shisha.
A group reading din?
Eh. Shi shishan nan ba su ɗauke shi komai ba fa, ba su ma ɗauke shi shi yana cikin shaye-shaye ba ne. Idan ba wai kana yin drugs ba ne, to in dai shisha ce kaɗai ba za a ce kana shaye-shaye ba.
A matsayin ku na ɗalibai da kuka haɗu duk guri guda, wadda kuke ganin irin wannan, to wani irin ƙoƙari kuke yi domin janyo su daga cikin wannan hallakan da suka shiga? Don su ba su gan shi a matsayin hallaka ba. Amma ku da kuke tare da su, wani irin shawarwari?
Ai su ne suke ƙoƙarin jan mu, matsalan kenan. Kin gane, za su zo ne suna cewa
Ka ji wani batu.
Students ne duka, so idan sun samu ba za su taɓa faɗa miki illan shi ba. A cikin su dai ba za a rasa wanda zai faɗa maka illan shi ba, amma su za su dinga ce miki ne yana clearing head ne, kuma ma shisha ne kaɗai, shisha menene a ciki, zaki ma iya gwada shan shi, in kika sha ba abin da zai same ki. Mu da muke sha me kike kina kin taɓa gani na a buge? A'a. Kin taɓa gani na ina wani hauka akan titi? Ai ba wiwi na sha ba, shisha ce kawai. Shishan kuma an yi mixing ɗinta. Kiga mutum yana abu kaman bai cikin hayyacin shi wani lokaci.
Amma ba da ɗan ku ku fito da su, su janyo suke yi.
Mu kawai muna janye kanmu ne daga su, saboda suna ƙoƙarin jan mu ciki. To in baka kai zuciya nesa ba, in kuma kana da sha'awar irin abubuwan nan, zaka iya faɗawa ciki.
Ƙaramin ƙwaƙwalwa. Sukan samu lokutan da suke yin ibada kuwa?
To.
Eh, masu zurfin imani ba.
Sabida idan har ai sallah ta kan ɗauki abubuwa da dama.
Sosai.
Lokacin da mutum zai ware, duba da cewa lokutan ba su da yawa, sai da ka zauna karatu ko bacci ne, kafin ka ce wani abu za ka gari ta waye.
Haka ne.
In kuma ka zauna ne, kan ka ce kwabo azufar ta yi, kan a ce wani abu la'asar ta yi. Lokacin da za a ce har an gama lecture, mutum ya dawo hostel ya zauna, ko ka in kana off campus ne ma ka koma gidanka ka zauna, har wasu lokuta suka rage maka da lokutan da za ka yi karatu, ka ce a lokacin ne kai za ka saka irin wannan ɗabi'un a cikin rayuwa. Ya kamata a ce iyaye suna taka wasu irin muhimmiyar rawa, duba da cewa bayan an kai yaran nan makaranta a ringa bibiyan su, ko a samu wadda ake kira guardian yana dan dubawa in aka ba daidai ba. Irin waɗannan to barin su ci gaba da karatun halaka ne, saboda sun riga da sun haɗa wani irin gang wanda ba zai haifar da gwara ka ɗau yaron ka maida shi wani makarantar ya je ya fara daga tushe.
Suna da
Yallaɓai, ya kaga wannan irin lamari? Wacce ne ya aka yi to za aka ba su shawara su fita, ta ce wai jan su suke yi.
Eh, ai ta ma dan rage, ai ta dan wannan.
Ta ɗan yi rizabi wasu comment ɗin.
Eh.
Na'am.
Kisa saboda shekaru. Kin ga kamar mu irin mu ba ma jin tsoron kowa, za mu faɗi gaskiya yadda take. Kin gane ai, ita kuma yanzu take tasowa, so ba kowane irin kalamai za ta iya ta faɗa ko ba kowa za ta iya nuna ma yatsa ba. Amma irin mu za mu iya nuna ma iyayen da suke barin 'ya'yansu suna irin waɗannan shaye-shayen. Yawancinsu yara ne da ake kai ƙasar waje suke zuwa karatu a ƙasashen Larabawa da ƙasashen Turawa, su suke ɗauko wannan ɗabi'a ta shaye-shayen shisha.
Kawo ma 'ya'yan nan gida.
Don kin ga shisha, Bature baya shan shisha, Larabawa ke shan shisha.
Larabawa ne gaskiya.
So yawanci waɗanda suke zuwa ƙasashen Larabawa karatu su suke ɗauko wannan ɗabi'ar Kin gane yayi.
su kawo ta gida.
Sa'an nan idan kika koma kuma maganar addini, yadda zai shafi addini, dama guni daga la'asar ta yi ake kafa wannan tukunyar shisha ɗin har gari ya waye.
Tarƙash.
Akwai 'yan mata da suke haɗuwa group guda su je su kama ɗaki a hotel su zauna su girka waɗannan tukwanen shishan, su wuni su kwana suna sha.
Ana ta zuƙa.
Kin gane ai? So zancen ibada, zancen sallah, zancen wani karatu duka ya ƙare a wannan shaye-shayen.
An kau da shi gefe ɗaya.
Wannan karatun irin hiran da suke na wadda ake kira like minds, kin gane ai? Idan hiran samari saurayi ne, to duka wannan ranan da aka kafa wannan ɗin tukunyar shaye-shayen, hiran saurayi za a yi. In hiran malamin makaranta ne, a kan shi za a yi. Amma babu yadda za a yi a kawo wani
wani topic wanda zai taimaka ma kai.
topic ko wannan Wadda zai taimaka ma kai. Kin gane ai? Ko su duba ma su ce fa wannan fa abin da muke shan nan fa in mun yi aure ba mu isa mu sha ba. A'a, gani suke in sun yi aure ma, in mazan su sun fita, za su iya su je su haɗu a wani gun kuma su sha. Irin tunanin su kenan. So shi yasa taka rawar iyaye da yin shi daga iyaye ne, daga rashin yin shi daga iyaye ne, daga gyara su, don akwai matakin gyara su, shine rehabilitation.
A kai su rehab centers.
Yes. So wani uban, waɗansu iyayen ba sai sun kai rehab ba, a gida za su nitsar da yaro su mishi karatun ta nitsu. Kin gane ai?
Na'am.
Eh, kuma yawancin yaran da suke gani suna ba sa zuwa, in sun dawo daga makarantar boko sai su ɗauki boot ɗinsu da safansu su yi filin bal. To yawancin su ma ya kamata a rinka sa ido a kansu, don su ma sukan haɗe a irin wannan. Kuma duk yaron da yake zaman daba, majalisa, in iyaye suna zuwa suna barin matansu da 'ya'yansu a gidaje kawai, daga ka dawo daga aiki ka cire kayanka, ka yi wanka, ka sa Sababbin kayanka ko wankakkun kayanka sun sha karin guga, ka ɗauki hularka ka soka ka a wanke ma mota, ka fita ka je majalisa ka zauna. A zo irin ka irin ka ku zo ku zauna a nan, magariba za ta same ku a nan, isha za ta same ku, har ƙarfe 10 har 12 na dare ka koma gida lokacin. To idan ɗanka ya san kai wurin da kake zuwa
Ya ma san lokacin shiganka, ya san lokacin fitanka.
To tabbas shi ma zai samu majalisa irin tasu ta sa'annin shi ta anguwa.
Su ma su
To daga nan ne ake fadawa dabanci, daga nan ne ake fadawa duk wani abin da kika gani yaro yana fadawa. In akwai abokinsu ɓarawo, to duk yana iya yiwuwa su yi sata. In abokinsu ɗaya yana shaye-shaye, dukkansu suna iya su yi shaye-shaye. Amma na ɓangaren mata, ita mai yi ma bautar ƙasa hidima, dama an koya musu drug abuse and wane ne waye, an karantar da su.
Say no to drug abuse.
Yawa, an yi training ɗinsu akan anti-drugs. To ita za ta ɗan wayar mana kai daga nan kuma.
To masu kallon mu, za mu dan je mu dan sarara, insha Allah in muka dawo za mu dora. Muna dawowa. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Mun je mun kuma dan sarara, mun da za mu dora kamar yadda muka faɗi muku. Kun da ji maudu'in namu, duba muke dangane da yanayin shaye-shaye wanda matasa ke yi, hadda ma wasu yaran ma da basu san ina kansu ikwana ba. To manyan bakin mu, barkamu da dawowa.
Barka da.
A Zainab, kafin mu tafi hutu kin dai ji yadda shi Alhaji bayani Dangane da abin da ya shafi wannan matsaltsalu, kuma abin da ya faɗi ya gaskiya abin da yake faruwa kenan.
Habibu Gajo.
Ta ɓangaren kyau ne kika faɗi, gaskiya abin da yake faruwa kenan. To babban tashin hankalin shine yanzu kin san yanayin karatu, ba sai yaro ya ɗibi wannan shekarun da ake ɗiba ba. Yaro ana ganin tunda yana da ƙwazo, ya iya ta iya rubuta exam ɗinta, ta ci WAEC and NECO, kawai ana tura su makarantu daga 15, 16, duk zaka gan su a university, a jami'a, wadda zaka ga shekarun bai kai ba. Duba da cewa karatu suka tafi, amma ai akwai wasu me ake kira ƙungiyoyi wadda ake yi a cikin makarantu. Shin wa'annan Ana yin ƙungiyoyi da dama, kamar za ki ga akwai wannan club din, akwai wannan club din, akwai da sauransu wanda ake yi.
Ƙungiyoyi.
Akwai kuma departmental programs da ake yi. Idan kuka tsinci wadda kuke department ɗaya ko mutum biyu yake cikin irin wannan, suke cikin irin waɗannan hali na shan kayan maye da sauransu, shin su lecturerin ko ba ku iya samun shugabanni na makarantu domin a janyo su? Tun da kaga idan kuka tafi, ƙoƙarin janyo ku suke, wani irin huɓɓasa kuke domin ganin cewa an fito da su daga irin wannan yanayin? Duba da cewa iyayen sun turo su makaranta, ba lale ba ne a ce iyayen suna da masaniya a kai, kuma ba lale ba ne a ce kowane iyaye ko kowannensu da ke cikin wannan ɗabi'an kila ya gani a gidansu ko ana yi ne. Wani ma wadda uban ba su ma san da wannan abun ba. Kuma yau idan za a ajiye su a ce su yi rantsuwa, za su yi rantse su ce 'ya'yansu ba su yi.
Haka ne.
A makaranta suka zo suka gani. Wasu ɗin, duba da cewa ƙananan ƙwaƙwalwa, ƙaramin ƙwaƙwalwa ke akwai, wanda ake ganin shi da ƙaramin shekaru amma Allah ya sa masu basira da hankali irin na manya.
Basira sosai.
To ire-iren wa'annan ya kuke yi in kuka samu irin wannan tsarin? Domin taɓarɓarewan gaba ɗaya shine a makaranta, don za ka ɗauki kusan watanni 3 baka ga yaro ba, da ƙyar wasu suke dawowa break.
Haka ne.
Amma masu son karatu, ko da lokacin sallah ce ta zo, Yaro zai iya daure miki azumi, ya yi sallah saboda yana gudun samun carry over da sauransu. Yana son ya fito da grade mai kyau. Amma ku da kuke mu'amala tare da su, wani irin ƙoƙari kuke yi? Ba a in kuka kai wa wato school authority, babu wani abin da ake yi ne? Ko kuwa kamar yadda na ce, irin yadda kuke department da sauransu, ko kawai kowa cin gashin kansa yake dan an ce kana jami'a?
A gaskiya like kin gane abun kusan hakan ne. Kin san me, like yanzu mutane ba su cika son irin kana gaya musu gaskiya ba. So kuma baka da right ɗin da zaka ci mutum yanzu kai na ƙoƙarin faɗa wani gaskiya, yanzu sai ya zazzage ka, ya gaya maka magana, kuma bayan shi kanshi ya san abin da yake ba daidai ba ne.
Ko ka kai laifin su.
Kai kawai kana ƙoƙarin gyara rayuwar shi ne saboda gaba.
Ɗabi'unsa.
To za ka iya ɗauka ka je ka reporting. Ni dai ban taɓa reporting kowa akan wai yana shaye-shaye ko wani abu ba don yauwa tunda ban yi.
Ba ruwanki.
So amma akwai wani lecturer mu, shi yana bincike akan students ɗin shi.
Kafa kafa kenan.
Yana bibiyan su. So yana gani idan zai ga result ɗinka, zai ga yanayin karatun ka, zai tambayi friends ɗinka. Kuma yana gani, kin gane, yana ana kawo mishi rahoto. So idan ya ga kana wani abu mara kyau, bugan waya yake ya kira iyayenka. Ko menene kake yi zai faɗa. Ba ya jin kunyan kowa.
Amma mafi yawanci ake za ka ga cewa irin wannan ɗin ba Zainab makarantu ne na kuɗi.
Wane wane ɗanka na shaye-shaye. Eh to duka makarantu ana wannan. Gaskiya duka like alƙalam ne, duka makarantu ana wannan abun. Saboda babu makarantar da zaka je ka ce wai ba a shaye-shaye ko kuma ba a irin rashin ji dai na student. Student student ne duk inda suke.
A'a, ba wai ina nufin cewa wai sai makarantun kuɗi, ina nufin cewa shi da yake kiran irin iyaye ya ba su ya kira ya faɗa musu ga halin da yara suke ciki.
Wai reporting ɗin ya faɗa musu akan yara.
Na ce wannan yana iya yiwuwa kawai domin makarantar kuɗi ne isa ake haka nan, ko ranka ya daɗe ana iya yi a
Ai
Ban dai sani ba cewa
kowasu.
kina wahal da kanki ne, magana ɗaya ce kike ta janta. Wato shi yaro mai shaye-shaye, shi fa daga ya zauna da iyayen shi sati guda, iyayen shi sun san halin da yake ciki. In
Akwai
haka ne.
ya in ya canza, to ba ta yi kanta wayo.
wacce ta rantse ta kuma rantsuwa ba ta sani ba.
Babu iyayen da za su tura ɗansu
Ko kuma abun bai yi tsanani ba.
Akwai fa iyaye uwa uwa fa da ta saba haihuwa za ta ajiye yarinya a gabanta, yarinya ciki ya kai har wata 7, wata 8, ta kuma rantse ta ce ita bata ma san da tana da ciki ba.
ina zuwa mana
Uwa tana sane.
Ƙwarai da gaske.
Sai dai ɓoyewa salanke.
Ba ta son laifin 'yar ne.
A'a, ba ta so ma a sani.
Ya za a yi ma 'yarki tana da ciki kuna gida ɗaya baki sani ba?
Kin gane ai irin wannan ai ba sa ma barin su suna fita. Sai har idan an samu baƙuwa ta yi katsam ta suka haɗa ido ta gani ta ce, "Anya ku 'yan nan taki lafiya?"
Cabɗijo. Ta gani ta je ta ba da. Wallahi tana sane. Wace irin uwa ce?
Kin gane ai?
Wani irin careless mother ne zaka zama har ka kasa ganewa?
Babu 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 uba ko uwa da zai wannan ɗin yaron shi, ya ɗauke shi ya kai shi makaranta wata 3, ya dawo ya zauna da shi tsawon sati 3 na hutu, bai gane canjin ɗabi'ar shi ko halin shi ko yanayin shi ko fasaha shi, ko ya ƙaru da wani abu ko bai ƙaru da wani abu a makarantar nan ba, ko bai mishi waɗansu tambayoyi ba, ko bai ɗan testing ɗin shi ko examining ɗin wani abun shi, ko kawo littattafanka in gani, ko duk iyaye suna yi.
Mm. Gaskiya.
So suna tun daga nan iyaye suke sani. Ke gane yayi ya gamu da mugayen abokanai ya sani, sai cire ɗan shi daga wannan makarantar sai ya canza mishi. Mu a lokacin da muke yan makaranta, yawancin bad student da ake samu transfer student ne.
Kuma haka ne.
Kin gane ai, transfer student su ne wannan, saboda a wannan lokacin kora ake yi. Yanzu ne makarantu ba su iya su kora, da kora ake yi. Kin gane ai? So, kuma ana demotion, maimaita aji. Kin gane ai? So duka waɗannan abubuwan iyaye suna sane da shi. Ni yanzu a matsayina na uba, idan na koma gida, idan na ga yanayin yadda ɗana ko ‘yata, zan tambaye ta lafiya, me ya faru a makaranta, me ya faru a islamiyya. To daga nan zan ji ai wane ya yi kaza, wane ya yi kaza, ko an yi ma wane bulala a ajinmu, ko wani yaro baya ji. Kin gane ai? So irin wannan duk zaki ji. Akwai ran da ɗana yake ce mini ai akwai wani a islamiyya sunan shi ana ce mishi Boss. Na ce ba shi da wani suna? Ya ce Boss ne sunan shi.
Na ce, "Me ya faru?" Shine cewa ai bus ne ya tsokane shi, shi ma ya ture shi sai ya faɗi. Shine ake ta ihu a makaranta. So shi ba zai koma islamiyya ba saboda washe gari boss zai yi faɗa da shi. Kin gane yayi?
Na gane.
To kaga idan kana duk iyaye suna samun irin waɗannan daga wurin yaya.
information din
Kin fahimta ai? So zancen a ce iyaye ba su sani ba, wannan bata ma taso ba. Kin gane ai? Waɗanda suke tura iya 'ya'yansu makarantun kwana, kin gane ai? Dama jami'a kam sai ka mallaki hankalin kanka kake zuwa jami'a. Ba za ka je jami'a baka da hankali ba, dole da hankalinka. So ana kyauta da zaton cewa duk wanda ya je jami'a zai fito da abin da ake kira Ina zuwa.
Duba da cewa, honorable.
Akwai abin da ake kira shi university da kike gani, ainihin sunan shi da ma'anan shi shine universal knowledge. Idan aka ce universal knowledge, shine socially, intellectually, kin gane ai, and otherwise. So idan socially baka samu wayewa ta ilimi, kin gane ai, ta sanin abin da ya kamata ba, intellectually za ka samu abin da ake kira ilimin da kai ma
Morally
Ba mu wani.
Za ka ba ma wani, kin gane ai? Then otherwise kuma na ka riƙe kanka, ka je ka nemi aiki da sana'a da kanka, ko ba a sa ko ba ka ko babu sana'a ko babu aikin da zaka yi, zaka iya yin sana'a ka riƙe kanka a matsayinka na graduate wanda ya samo universal knowledge. Wannan shine. So tana da gaskiya cewa wasu sun so suke su jawo su, saboda wani ya je Alƙalam, wani daga ABU aka yi wannan rustication din shi, wani daga BUK ya samu matsala, wani daga Dan Fodiyo ya samu wannan, wani daga University of Lagos ko Benin. Lokacin da muna university, akwai wata university da ta gagari kowace university, ana ce mata Ambrose Alli Ekpoma. Ita wannan University of Ekpoma, kafin a sa mata suna Ambrose Alli, dukkan mu 'yan jami'a da muke zuwa irin su NUGA, su student union da wane ne, ki gane yayi, idan mun ga dan Ekpoma gudu muke, saboda already an riga an gaya mana ma ga irin ɗabi'a su, so kauce musu ma muke. E to duka akwai irin wannan. Shine abin da take nufi. In ka kaɗu da irin wannan, su suke ma su jawo ka.
Janyo ka.
So suke kuma su wannan ɗinka.
To in kai ba za ka iya hana su ba, kawai ka killace kanka.
Kawai ka killace kanka, shine wannan.
Gaskiya ne, Zainab. Duba da cewa honorable, wani lokaci duk wanda ka ga yana shaye-shaye, to baka raba shi da ɗauke-ɗauke.
Tabbas, duk mai shaye-shaye ɓarawo ne, ba ɗauke-ɗauke ba, ɓarawo ne direct.
To ai dole dole a ɗan saka yi.
Eh?
To idan aka ce yau ya zamto cewa
Saboda kayan shaye-shayen nan saya ake.
Amma ni kuma gani nake kaman ba dukansu bane. Ko dai haka nake tunani ne.
Ai idan wannan abin ya tsumu, ko ta yaya za a nemi kuɗin nan, sai an nemi kuɗin nan an yi ta.
Sai an nema an siyo, haka ne.
To yadda abin yake tasowa kenan.
Ko kazar makota sai an sata.
Sai an ɗauke.
Wannan Kajin ai an saba ɗaukewa. Har akuya.
To shi ɗin ne ake duba da cewa to ya za a ce mace ta saka kanta irin wannan irin lamari, tunda dole za ki tsaya.
Taɓi. Abu ne mai sauƙi.
Ai mace ko ita take da kayan sayarwa.
Yanzu akwai wani bala'i da yake faruwa.
Ai mace ita take da kayan sayarwa.
To.
A to, ga ɗan atamfa, ga zobe, ga wane ne.
Ga na ƙawarta ma ta haɗa duka.
ga To ga gudunmawa da za a kawo mata ta riƙa ɗaukar sayarwa, ga takalmi, takalmin mata tsada, komai na mace tsada gare shi, yana da kuɗi, kin gane ai?
To ga wacce ta aure. To yanzu a ce ga mace wacce take cikin gida, sai abin da mijinki ya kawo baki, kin fita daga gun iyayenki, kila kin gama makaranta baki gama samun aiki ba, sai mutum kawai ya zo ya tsinci kansa irin wannan yanayi, ta yaya za a yi?
Shi yasa ai
Shi isa yanzu kin ga daga shaye-shayen nan ya billo da wasu abubuwa da dama wadda yake daga hankali. Da dama suna maɗigo, da dama.
Suna yi.
Da dama kwamiti, sai ka ga mace matan aure an tara ɗaki, an yi hayan gida sun kutukum, Gida faka haya ake yi. Eh, daga shaye-shayen nan sai a bige kuma a shiga cikin wani lamari. Ya za a yi ne al'umma a yi ƙoƙari a ga cewa an yi yaƙi da irin wannan fitintunu?
A dage da addu'a.
Honorable.
To, na farko sai an gyara dokoki. Daga dokoki za a koma tarbiyya. Daga tarbiyya za a koma ilimi. Akwai abin da Allah ya hana mu yi, su ne muke magana a kansu. Kin gane ai? Akwai abin da Allah ya ce idan ka yi ka tsira.
Na'am.
Dukkansu a ilimin Muhammadiyya, Musulunci ya kawo sharuɗa da yawa da shari'o'i da yawa na mace da na namiji. Kin gane ai? Ɗaukan ya mace a ɗora 'yancinta a hannun mijinta, shi kanshi wani muhimmin abu ne da namijin ya kamata ya riƙe, ba abu ne da zai yi wasa da shi ba.
Na'am.
Wani namijin in an ba ɗauki amana an bashi, sai ya walakantar duk abin da za ta nema, sai dai ta nema a wurin iyayenta. To ran da ba ta da iyayenta koma marainiya, me kike tunanin zai faru? Ta gamu da irin su dillaliya da irin su magajiya a anguwa, a layi. Kin ga sai abin da Allah ya yi. Kin gane ai? Sa'an nan su kuma iyaye mata su san cewa haƙƙin tarbiyyar 'ya'yansu yana hannunsu, saboda namiji ba cika yawan zama yake ba. Kin gane ai? Abin da mace za ta gani a tare da ɗanta guda 10, namiji shi abin da zai gani baya wuce guda biyu zuwa guda uku.
Gaskiya ne.
Kin gane ai? To sai an haɗa hannu, mace da namiji sai sun haɗa hannu su ilmantar da kansu, kin gane ai, su tarbiyyantar da kansu, su tarbiyyantar da 'ya'yansu. Duk ranar da ɗa ya ga uban shi yana zagin uwarshi ko yana nuna mata yatsa, to daga ranar tarbiyya ta fara lalacewa. Duk ranar da 'ya ta tashi ta ga uwarta tana yi ma ubanta habaici, tana jefa mishi kalamai masu zafi, ko tana nuna masa yatsa, har ma ta cire wannan ɗinta ta ɗaura ma mijinta, To daga ranar tarbiyyar 'yanta
Ya ɗan mara.
Gaskiya ne.
ya samu matsala. So shi yasa haɗuwa ake yi a gina gida, a gina family. Kin gane ai? Sai a samu tarbiyya. Idan ɗanka ya fita karatu, sai ki ga kowa yana yaba shi idan ya dawo daga karatu. A wani ya je makaranta, kai Allah ya albarka, aiko ka kin gan shi wallahi kamar hali ya ɗauko halin uban shi. In ya mace ne sai a cikin ga kamar uwarta ba ta magana ma ba, ko kallon mutane ma tana jin kunyar yi. Kin gane ai? Da dai so to idan aka ɗora wannan rayuwa akan wannan tsari na wannan tarbiyya, sai ki ga an samu matasa nagari. Kin gane ai? A lokutan da ya wuce, misali daga 70s zuwa 90s, kin gane, yawancin abun sha abu guda biyu ne, abun shaye-shaye ko abun aibi guda uku ne za ka gani tare da matashi ko matashiya, ka ji tsoro, ya baka tsoro. Ka ga yaro yana shan taba, wiwi, giya. Ka zo ka ga ‘ya'yanka mata a gida suna buga karta ko wot ko wannan suna da'ira. A ai lido kam wannan ai duk ɗakin amarya akwai shi. Kin gane ai?
Kamar yaya?
Eh, lido ba?
Eh.
Ya haidar duk amaryar da aka, duk yarinyar da aka yi ma Aure, eh, ana kaita da lido ne saboda 'yan yara-yara Da suke
Aure.
Okay.
zama a ɗakin amarya.
Sai su bubbuga
Eh, su kuma abun wasan su kenan. Kin gane ai? Amma duk wanda yake karta, kin gane ai, zai iya yin caca. Kin ga wurin da illar take. Wanda zai iya shan sigari zai iya shan wiwi.
Ok, lido ba shi da matsala kenan.
Lido bai da matsala ai shi.
Amma kaga wannan Whot ɗin nan. Shi ana yin caca da shi.
Shine shine kartan.
A'a, karta daban, Whot daban.
Shine ai.
Daban-daban ne ko?
A'a. Hausa dai kika bambanta, kin faɗi wancan a Turanci.
A'a.
Wannan to faɗa min sunan wadda Hausa.
Da
Whot.
Ina?
Shine karta din ai.
Shine karta.
Kin gane ai? Duk wanda zai buga kati zai iya yin caca. Kin gane ai?
Okay. To mu da muke buga shi a matsayin kawai game ne.
Amma
Ya kenan?
Eh, to kun ɗauke shi a matsayin game. Kin gane ai?
Amma ba ku ajiye ku ce in ka ci ke za ka ɗauki kaza, ko in an ci da naira kaza.
A'a, ba wannan. Kawai game ne, wanda aka cire an cire.
To akwai irin ku wadda su kuɗi suke sawa. In an cire ka kai an ci kuɗinka.
Okay, na gane. An ci kuɗinka.
Kin gane ai? To shine abin da ake kira, shine illa. Kin fahimta ai? So duk wanda zai iya yin
Muna yanzu nan fa mun riga da yanzu muna tare da Ustaz Habib.
Gaskiya.
Na'am.
Duk wanda zai iya yin karta zai iya yin caca, duk wanda zai iya shan sigari zai iya shan wiwi. Kin gane ai? Duk wanda zai iya shan wiwi zai iya shan giya. Amma akwai abu guda biyu. Kin gane ai? Wanda yake shan wiwi da wanda yake shan giya, za ki ga ɗabi'unsu daban-daban ne. Shi wanda yake shan giya zai iya tashi da sassafe ya yi wankan shi ya tafi aikin shi. Sai ya tashi aiki ne zai je sha giyan shi.
Zai sha.
Kin gane ai? Ya dawo gida ya taima iyayen shi ko iyalin shi hauka a gida. Kin gane ai? To amma shi kuma ɗan wiwi, duk lokacin da ya ɗan samu ɗan ƙaramin lokaci, zai saci wannan lokacin ya je ya ɗan zuƙa, idanu su juye, hankali ya juye, ya
Ɗan lokaci sai ya bubbuga.
Rabin kenan.
zama abokin faɗan kowa.
Ya tafi can sama.
To daga nan ne daba yake zama ɗan daba, yake zama ɗan ta'adda, yake zama annoba a al'umma. Kin gane ai? Shi
Duk illar shaye-shaye ke janyo waɗannan abubuwan.
Shi ko ɗan caca, yawanci za ki ga wasu suna yin cacan ne don su samu kuɗin shaye-shayen. Ba za ki taɓa ganin ɗan caca ya samu kuɗi ya gina gida ko ya yi zakka ko bai da albarka.
Okay. Kuɗin yana da albarka ne dama? Ai bai da shi.
A yadda ya zo a banza haka yake tafiya a banza.
A banza.
Ma'anan shi kenan. Sa'an nan irin club club ɗin da kike cewa a jami'o'i ko a makarantu, irin social clubs ɗin nan, kin gane ai? Mu a zamaninmu da muka yi karatu, lokacin akwai Man o' War, kin gane ai?
Eh.
It's a social club. Akwai cadet, akwai drama club. Kin gane ai? A social club kenan. Akwai club club da yawa. Kin gane ai? To sai ka zo jami'a, shi yasa nace maka duk wanda ya je jami'a ya je yana da hankali. A nan ne za ka samu irin su anti-violence ko domestic violence da wannan irin su Road safety, kin gane ai, safety measures da wane ne waye, da drug abuse, da child wane ne,
Za ka yi mingling da mutane kala-kala.
Child trafficking da sauransu.
Duk sai ka je irin jami'o'i zuwa bautar ƙasa, a nan ne za ka samu irin waɗannan club ɗin. So ka mallaki hankalin kanka, sai ka duba a cikin al'ummar da kake zama,
Da wa kake za ka yi ra'ayi da wa za ka tafiya da shi.
a'a, wanne ne ya fi illa? Kin gane ai? Yanzu ai a kowane al'umma akwai abin da ya fi illa. Kin fahimta ai? Yanzu misali kamar da muke, to bari in yi ma Katsinawa wasan Gobirawa da Bagobiri da Bakatsine. To yawanci za ka samu Bakatsine da yawan ashar. Kin gane ai? Da irin ashar manya-manya, ba irin na wasa ba.
Na gasken.
Eh, na gaske. Kin gane ai? Ko kuma a ce ai da a Katsina Idan an ajiye, in an kawo abinci za a ci abinci, to sai an ajiye kwalin
Abin nan ɗin.
To ke da kika karasa.
A ni ba ɗin ban ce ba.
A an ce ma har da lefe.
Ta yawa, to kiga idan irin wannan in ka fito daga Katsina, to irin club ɗin da zaka ɗauka da zai yaƙi wannan abin ne.
Haka ne.
Eh, ko kuma wanda zai promoting wannan abin.
To masu kallon mu, kullum dai abin da muke faɗi shine gyara al'umma da kuma wannan shiri, da fatan muna tattaɓowa kuma mun tattaɓo. Allah ya ba mu ikon kwatantawa wurin gyara da kuma ganin abin da zai ɓaci mu gyara baki ɗaya, kuma sannan sai ka ce Allah ya gyara maka. Kada mu ringa sake hannu, musamman iyaye, mu ce mun bari wa Allah ko mu yi bakin ƙoƙarinmu. Kuma uwa ita kaɗai da uba ba za su iya tarbiyyatar da ɗa ba, dole sai mun ba mu wasu dama akan maganar tarbiyya. Rashin bari a wa 'ya'ya faɗa yakan haifar da abubuwa da dama, ko rashin sanin wato darajar na gaba. Wani ɗan zai bar gida, in ya ganka ba zai wani abun ba, amma in yana waje zai iya yi. Saboda haka mu ba su tarbiyyar da ya kamata, mu kuma ci gaba da addu'a. Waɗanda muka ga cewa sun kama hanya mara kyau, mu janyo su a jiki, mu kuma ci gaba da gaya ma Allah, kada mu ishe su da zage-zage. Zagi ma yana ƙara harzuka da ƙyara da ƙin jini da sauransu. Kafin a kai ga wannan matsayi, a yi bakin ƙoƙari tukunna dangane da cewa an jawo yaran, an faɗa masu Allah da Annabi, kuma da cewa su ma su zamanto jagatan al'umma na gari. Kowa da nagari yake alfahari. To Allah ya sa ya shirya mana da zuri'a baki ɗaya, kuma Allah ya ba mu ikon kwatanta dangane da tambayan da Allah zai mana akan amanan da ya bar mu. Godiya ta musamman ga hukumar gidan talabijin na Kaftan wanda suka ba mu dama domin gabatar da wannan shiri na Mata a Don Gari, tare da abokanan gabatarwa na wadda muka gabatar da wannan shiri tare da su, Honorable Habib Gajo Alhaji yake yau, sanar da wato ɗaliba wadda yake in ce yar bautar ƙasa, ta gama da maganar karatu, tana bautawa ƙasa. Muna yi miki fata alkhairi, Malama Zainab Muhammad, Allah ya taimaka. Sai ni Nazifa Idris Salanki tare da jami'ai, musamman wanda ba kwa ganin su da wanda ba kwa jin muryoyin su da wanda suka yi mana fama da na'ura, nake muku salaman fata alkhairi, mu zama lafiya, sai an jima.